الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
لكني لما رجوته لي ولك في هذا السؤال والجواب.
To ajiya wato an yi magana kan cewa wato Alƙali Iyad ya yi bayanai akan tambayar da aka yi masa. Zo muna so kai mana, ka yi mana littafi wanda zai ƙunshi bayani akan haƙoƙin shugaba. Alƙali Iyad ya ce to gasken magana ni kun haɗa ni da aiki saboda magana akan zatin annabi abu ne mai wahalar gaske. To amma ya dinga kawo hujjojinsa na cewa wannan aiki yana da wahala. To kuma ta ɓangare na biyu shine yau kuma zai kawo wasu dalilai waɗanda ko da akwai waɗancan hujjojin, to waɗannan dalilan sun yi ƙarfin da dole sai ya yi wannan littafin kuma. Shine sai ya yi a shafar. To yanzu dalilan da zai sa yi a shafar ne zai faɗa yanzu. Sai ya ce lakin ni, sai dai cewa ni limara jautuhu, saboda abin da nake ƙaunarsa na alkhairin Allah a gare ni, da abin da nake ƙaunarsa na alkhairin Allah a gare ka. A cikin wannan tambayar da kai mun ni ɗin kai ɗin ka tambaye ni, ni kuma da abin da zan yi na rubuta wannan littafi na Ashafa.
من نوال وثواب.
Na daga baye-bayan Ubangiji da kuma wato ladan Allah. Idan mutum ya yi hidima ga janibin manzon Allah, to wannan zai gamu da taimakon Allah.
بتعريف قدره الجسيم وخلقه العظيم.
Ta hanyar bayani na yadda zan sanar da kai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma alƙadarinsa mai girma.
وبيان خصائصه التي لم تجتمع قبل في مخلوق.
Da kuma bayani akan keɓance-keɓancen manzon Allah wanda kafin bayyanarsa Allah bai taɓa haɗa waɗannan keɓance-keɓancen ba jikin wani zatin wani mahaluki, ko annabi ne ko mursali ne ko mutumin kirki ne ko salihi ne. Duk duniya Allah bai taɓa ba kowa wannan ba, shi kaɗai ne tak. Wannan hasa'isu ne. An samu maluma manya-manya waɗanda suka ƙwarance a wajen bayanin keɓance-keɓancen shugaba. Hasa'is, abin da da za ka bincike duniya min awwaliha ila akhiriha ba za ka samu wanda Allah ya ba wannan abin ba sai annabi. To wannan su ne hasa'isu. Al-Imam Suyuti yayi babban littafi da ake kiransa Al-Hasa'isul Kubra. Malamai da suke rubuce-rubuce akan hasa'is suna nan, Allah ya ba su dama sun yi rubuce-rubuce masu yawa kan abin da yake bance shugaba. Sun yi magana akan keɓance-keɓancensa na nan duniya, akwai keɓance-keɓancensa na lahira. A nan duniyar akwai keɓance-keɓancensa a cikin halal, akwai keɓance-keɓancensa a cikin haramun, akwai keɓance-keɓancensa a cikin abu ɓangaren aure, akwai keɓance-keɓancensa suna nan. A cikin halal, wato wajibi, akwai abin da agun kowa wannan abun wajibi ne, amma kan annabi ba wajibi ba ne. A cikin kuma hanawa akwai abin da agun kowa zai iya yi, agun annabi ba yadda ba, don girmama shi malam. Ya kowa na yadda yi, amma kai in kai ban yadda ba. Akwai inda zai ce kuma kowa kar iya sai shigo nan gurin, amma kai na yadda kai, kai kadai. Wannan sai shugaba malam. To duk hasa'isu ne. To Alƙali Iyad ya ce na tabbatar da baye-bayen Ubangiji a cikin rubuta keɓance-keɓancen shugaba. To ina ƙaunar Allah ya kalle mu cewa yau mu masu hidiman manzon Allah ne. A to ya ce to daga nan buƙatar mu ta biya. Ko da ko wancan hamada ta wacce idan an shiga za a fada a mutu ba a je kan inda ake so ba, saboda faɗin girman matsayinsa, to ko ba mu iya ɗin ba dai hakan za mu.
وما يدان الله تعالى به من حقه الذي هو أرفع الحقوق.
Da kuma abin da na tabbatar da cewa da shi ake bin Allah, min haƙƙihi, na daga haƙƙin annabi. A nan alƙali yana nuna wa duniya cewa ba yadda za ka kusanci Allah ba ka ba annabi ba. Ke min haƙƙihi allazi huwa arfa'ul huquqi, wanda shi ne mafi girman kowane irin haƙƙi a duniya.
ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Saboda zan yi wannan littafi liyastayqina allazina utul kitaba, domin su waɗanda aka ba wa littafi su ƙara sakankancewa wannan shugaban an ba shi aka ba ba za a tsira gun Allah ba. Wa yazdada allazina amanu imana, sannan masu tsantsan imani da shugaba, tsantsan ƙaunarsa tana zuciyarsu, in ci gaba da rubuta musu suna gani don su ƙara imani da annabi.
ولما أخذ الله تعالى على الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه.
Kuma zan rubuta a shafan nan saboda wani dalili da na gano a Qur'ani. Allah ya ce wa idza khadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu fa nabazuhu wara'a zuhurihim washaru bihi samanan qalilan. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa. To alƙali ya ce tunda na ga waccan magana ni na yi ƙasa a gwiwa. Ce kafin fa bayyanarsa duk wanda Allah ya bawa littafi a duniya, Yahudu da Nasara, littattafan Allah duka, Allah ya ce duk ban ba su littafin nan ba sai da na karɓi alƙawarinsu, idan kuka je za ku yi bayanin shugaba ko ba za ku yi ba. Haifa. To wala taktumunahu, ba za ku ɓoye mun shi ba? Suka ce wallahi ba za mu ɓoye shi ba, bayaninsa za mu yi ta yi. Allah ya to mu tafi akan haka. Yasa kullun kaji Allah ya tsine wa Yahudawa to saboda sun ɓoye shugaba ne. Allah baya so a ɓoye shi. Ba fa kai ma yi masa rashin ladabi ba, a kai shuru ka kizancensa, laifi ne a gun Allah. Laifi ne a gun Allah. To.
ولما حدثنا به أبو الوليد هشام بن أحمد الفقيه رحمه الله بقراءة عليه.
Kuma sannan zan yi wannan ashifa saboda wani hadisi shi ma da na gano a cikin sha'anin shugaba. Shi hadisin gashi nan alƙali Iyad zai koro shi da sanadinsa. Wali ma haddasa bihi Abul Walid ko? To mu je.
قال حدثنا الحسين بن محمد حدثنا أبو عمر النمري حدثنا أبو محمد بن عبد المؤمن حدثنا أبو بكر محمد بن بكر حدثنا سليمان بن الأشعث حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا علي بن الحكم عن عطاء عن أبي هريرة رضي الله عنه قال
Daga sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ce,
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa,
من سئل عن علم فكتمه ألجمه الله بلجام من نار يوم القيامة.
Duk mutumin da aka tambaye shi wani ilimi sai ya ja baki ya shiru ya ƙi bayani. Shugaba ya ce idan aka tashi alƙiyama, idan aka sa shi a wutar jahannama, to ba ƙyale shi za a yi da iya zafin wutar bakurin. Abinda za a yi masa shine za a zo a sa masa linzami irin yadda ake sa wa doki linzami, a makare masa bakinsa, a haka zai rayu har abada, saboda ya kiye bayanin ilimin da aka nema. To tun da na ji wannan hadisi, in ji alƙali, ya ce to sai na ga dole ne in yi rubutun, dole na rubuta a shafar. Eh, dole in yi rubutun, ko da dai ga waɗancan manya-manyan hujjoji da za su iya hana ni in yi littafin. To amma da na ji wannan magana ta shugaba, wanda aka tambaye shi wani ilimi, ya san ilimin kuma ya ɓoye ya ƙiye bayani, to ranar kiyama linzamin wuta za a yi masa. To ya ce alƙali ya ce to ni kuma ban na so a yi min linzami da wutar a ranar alƙiyama.
فبادرت إلى نكت سافرة عن وجه الغرض.
To don haka in ji alƙali sai ne gaggawa, da ka ban yi wata wata ba, ban yi ƙasa a gwiwa ba, shi ne ma'ana fa badartu.
نعم.
Ila nukatin, zuwa wasu fa'idoji, safiratin, wata za ta bayyanar, an wajhil garabi, kan wannan buƙata da ake da ita. Na ɗau alƙalami kawai na fara rubutu, zan rubuta a shafa wacce za ta yi bayanin haƙoƙin shugaba. Za ta yi bayani, ta gaya ma wai shi ya ake mu'amala da shi, su sahabbansa ya za su yi, wanda suka zo baya kuma su ma ya za su yi. To.
مؤديا من ذلك الحق المفترض.
Ina mai ba da haƙƙin da aka neme ni a cikin wancanan. Ina mai ba da cewa ga ku da kuka tambaye ni in yi wannan littafi da za a rubuta haƙoƙin annabi da bayanin darajojinsa da bayanin wanda suka tauye masa daraja da bayanin hukunce-hukunce kala-kala na abin da ya shafi shugaba, ya ce to sai na fara aiki kawai, na fara kuma rubutu.
اختلستها على استعجال.
Amma dai da Allah mutane, ina gaya muku, a shafan nan ban da lokaci, shi yasa zan yi ta a taƙaice. A gaggawa na yi ta. To yanzu da ba a gaggawa ba ne, ya za a yi kenan? Allahu akbar. To ƙirjin ya cika da sha'anin shugaba. Yace ku yi min afuwa, a bisa gaggawa na fautota na miƙo muku ita.
لما المرء بسدده من شغل البدن والبال.
Saboda abin da mutum, saboda dalilin da ya sa zan yi ita wannan ashafa a bisa gaggawa kuma ya dai a karɓe ta da haƙuri. To abin da isa, saboda abin da yake gaba, abubuwa sun kewaye ne. Dama an san ai alƙali ne ko? Alƙali ne. To wannan aikin alƙalancin shi yake so ya nemi hanzari da shi, kada a ga a shafa wai ta yi ƙanƙanta, ba ta yi yawa ba. To.
بما قلده من مقاليد المهنة التي ابتلي بها.
Saboda abin da aka rataya masa na daga rataye-ratayen nan na ayyuka waɗanda wato aka jarrabe shi da ita.
فكادت تشغل عن كل فرد ونفل.
Aikin da aka shagaltar da ni ɗin aka bani ƙwaya kusanta ma ya shagaltar da ni ga barin dukkan farilla da nafila. To yanzu akan ina cikin wannan aiki na alƙalancin nan, akan haka aka neme ni kuma in yi ashafan nan. To wannan aiki kuma ya yi min yawa, abubuwa sun hana ni in samu dama na yi rubutun.
وترد بعد حسن التقويم إلى أسفل سفل.
Kuma sannan ta kusanta ta mai da mutum bayan kyakkyawan daidaito zuwa ƙasan ƙasa.
ولو أراد الله بالإنسان خيرا لجعل شغله وهمه كله فيما يحمد غدا.
Kaga ko inda Allah ya nufi mutum da alkhairi, ai da kaga sai ya sanya shagaltuwarsa da duk abin da zai yi cikin abin da zai dace a gobe alkiyama.
ولا يذم محله.
Ba za a zargi mahallinsa ba.
فليس ثم سوى نظرة النعيم أو عذاب الجحيم.
Domin a lahira ai abu biyu ne kawai, in ba aljanna ba sai azabul jahim. Allah kiyaye mu da ita.
ولكان عليه بخويصته.
Kuma kaga ba dan haka ba da sai mutum ya shigalta da kansa kur, ya keɓanta da kansa saboda abin da zai fuskanta na gobe alkiyama.
واستنقاذ مهجته.
Da kuma tsamo zuciyarsa da ruhinsa ya zama ya fuskanci Allah gaba ɗaya.
وعمل صالح يستزيد.
Da sai Ubangiji ya keɓanci mutum da aiki managarci wanda zai dinga neman ƙaruwarsa ko da yaushe.
وعلم نافع يفيده أو يستفيد.
Da ko kuma Ubangiji ya ba mutum ilimi mai amfani da zai fa'idantar da wani, ko kuma shi ya je ya fa'idanto shi a gurin wani.
جبر الله صدع قلوبنا.
Allah ta'ala ya tsara karayan nan ta zuciyarmu.
وغفر عظيم ذنوبنا.
Ya gafarta mana manyan zunuban nan namu har ƙananan ma.
وجعل جميع استعدادنا لمعادنا.
Ubangiji, ina roƙonka ka sanya duk tanadin da za mu yi tanadi don gobe alƙiyama.
وتوفر دواعي فيما ينجينا ويقربنا إليه زلفى.
Ubangiji ka sanya cikar ababen neman mu cikin abin da zai tsiratar da mu ne a gobe alkiyama, ya kuma kusanta mu zuwa gare ka ya Allah.
ويهزينا بمنه ورحمته.
Ubangiji ya rabautar da mu da baiwarsa da kuma rahamarsa.
ولما نويت تقريبه ودرجت تبويبه.
Yayin da na nufi, to alƙali ya gama duk wannan magana. Sai ya ce wallan ma nawaitu taqribahu, yayin bayan da na gama rubutun gaba ɗaya, na ma gama rubuta a shafan ma. To yayin da na nufi in fito da ita duniya kowa ya ganta. Wa darrajtu tabwibahu, yayin da na gama tsara babobin wannan littafi na ashafa, daga babi kaza sai babi kaza sai babi kaza, a babi kaza ba a nan za a sa shi ba, a ɗauke shi daga nan a mai da shi gu kaza. Na gama tsara su, na gama shirya su.
ومهدت تأصيله.
Asalin littafin ne masa shimfiɗa, na bashi ƙarfin da ba wani mai iya jijjige littafin nan.
وخلصت تفصيله.
Na tsantsance fasali-fasali, kowane fasali ga inda za a sa shi, kowane fasali ga abin da za a ce a cikinsa.
وانتهيت حصره وتحصيله.
Na nufi iyakance littafin, to ya ce ina ta rubutun, ina ta rubutun, na ga to yanzu ya kamata a tsaya haka, kuma a yi wa littafin kwaba, a ce yanzu iya wannan shine a shafa. Wata hasilahu, da kuma tabbatar da shi da gyare-gyaren da duk abubuwan da duk na gama yin haka.
ترجمته بالشفاء بتعريف حقوق المصطفى.
To sai na zauna kuma ya ce to yanzu wannan aiki ya sunan wannan littafin? Yace na tsaya na nutsu, sai na ce to sunan littafin nan Ashifa'u, waraka bi ta'arifi huquqil Mustafa, wacce take bayanin sanin haƙoƙin shugaba zababben bawa. Mafi isa ita a shafa a faɗin duniya kaf ba littafi irin ta. A dai layinta na bayanin sha'anin shugaba, to Alƙali Iyad shi kaɗai Allah ya ba wannan. Wannan baiwa ce kuma ta Allah. Baiwa ce. Sunan littafin Ashifa, waraka. Shine aka ce ma ba a da lafiya sai a karanta ta. Sai kaga an warke. Idan aka ajiye ta a guri, albarka ce take sauka a gurin. A gida in akwai ashafa, akwai babban dafa'i a gidan. Akwai alkhairi zai ta sauka. Wannan kuma duk baya sabawa. Masana suka ce idan aka yi wa mutum ashafa, wai sai a ce in aka yi ashafa mutuwa ake yi. Ba mutuwa ake ba. Ai shi lokacin mutuwa sai Allah. Amma ita sirrinta, idan aka yi wa mara lafiya ashafa, to ko zai mutu sai ya warke ɗin nan dai, sai shifa'in ya same shi. To in ya so sai kuma ya mutu din kuma, saboda akwai sirrin annaba a ciki. Ƙwarai.
وحصرت الكلام فيه في أربعة أقسام.
Yace to kuma ita a shafar sai na datsa ta gida huɗu, kashi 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 huɗu ne, unguwa unguwa guda huɗu ce a ciki. Shine a ƙasam ɗinta. Na rarraba ta, na zance a cikin kisimi kisimi guda huɗu, gunduma gunduma ce. Akwai kisimi na ɗaya, akwai kisimi na biyu, akwai kisimi na uku. To kowane kisimi akwai babobi a ƙarƙashinsa, kowane babi akwai fasalai a ƙarƙashinsa. To shine.
القسم الأول.
To kisimi na farko mai na rubuta a ciki shi zai faɗa.
في تعظيم العلي الأعلى لقدر هذا النبي قولا وفعلا.
To shi a kisimi na farko, tun daga farkonsa da duk babobin da suke cikin kisimin nan na farko da duk fasalan da suke cikinsa, zan yi magana ne akan ta'azimul aliyil a'la. Al-aliyul a'la Allah kenan. Yace to yadda shi wannan ƙasaitaccen buwayayyen wannan sarki yake girmama alƙadarin wannan annabin. To ya ce ta nan zan shigo wa mutane, ta nan zan nuna musu annabi ba abin wasa ba ne. Yasa kaje ce bai ce ta'azimul lahi liqadari hadha nabi ba, dan sai ka ji kaman ba komai. Al-aliyul a'la, wanda ya kagi sammai, ya kagi dare, ya kagi rana, yayi waɗannan awalimu waɗanda ba a san iyakacin su ba, yayi dare, irana, yayi duwatsu, yayi komai da komai, yace lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wanda yake cewa in ya sha'a yuzhibukum, in naga dama yau ɗin nan zan goge ku in sake sababbi, kuma ba zan ji wahala komai ba. Wanda yake cewa ni na halicci sammai da ƙasai a cikin kwana 6, yace kuma da na gama sai na ji ko gajiya ma ban yi ba. To wannan sarkin ne da yake cewa a ilahun ma Allah, wai akwai wani in ba ni ba? To shi wannan din ne zaka ji ya yake magana da wannan annabin namu. Alƙali Iyad ya ce to ta nan zan shigo maka dan kasancewa annabi ba abun wasa bane, dan ka a shigo maka da wata magana ka zo kana ganin wai ka shi mutum ne kamar kowa. Mutum ya halaka. Ƙwarai. Ya ce to yadda al'alil a'ala yake girmama wali ƙadari hazan nabi, ga alƙadarin wannan annabi, ƙaulan ta ɓangaren magana, in zai magana da shi ya yake yi? Idan yana magana da shi yana cikin bashi labari, mutanen Luɗu ga abin da suka yi, ga abin da suka yi ya Rasulallah, kaga da suka zo suka yi kaza, suka yi kaza. Yana tsaka da bashi labarin nan aka zo wani gu ya ce la'amurka, ya ce na rantse da rayuwarka ya Rasulallah. In ji Allah fa wanda ake rantsuwa da shi, ya ce na rantse da rayuwarka. To wannan wani irin shugaba ne wannan malam? A ƙauli kenan, ƙauli a wajen wato magana ya ike yi da shi. Ya ce afallahu anka lima azinta lahu. Eh, ranka yi daɗe ya Rasulallah, na ga wasu ba su je yaƙi ba. Ya kai ba su je yaƙi ba? Ba su je yaƙi ba. A tsine asali hakan lahu, a azzakan lahu. Duk za a ji sai Abu Ɗalibin Maki ya gaske faɗa. Ya ai ibnu tahu kalamin ne, kar ka so mu cewa da yace afallahu an kawai na yafe maka, ba haka yake nufi ba. A ai bai yi komai ba dama, bai yi komai ba, yi komai ba. Cewa ide afallahu anka, eh, ci kamar ka ce dai ranka yi daɗe. In ji Allah yake gaya wa shugaba. Shine kwararar asararai na halarar Allah zuwa gare shi. Mutane su yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka bi abin da Allah yake so, kar ka shiga ruɗanin duniya. Kar mu shiga ruɗanin duniya. Nan shine alƙiblar da Allah yake kiran bayi zuwa gare ta. Duk kuma yana yin haka ne don kowa ya gani ra'ayil aini, kowa ya gani. Aka zo idan da aka kamo asara Badarin, to yanzu ya za a yi da su? Sai na Umar ya ce a kashe su duka. Sai na Abubakar ya ce a ƙyale su ya Rasulallah, a karɓi dai fansa a hannunsu, kowa ya fanshi kansa, wanda ma bai da kuɗi ya kawo yaran sahabbai ya koyar da su. Shugaba sai ya ce to haka yayi. Sai aka sallame su, suka fanshi kawunansu suka tafi. Sai wahayi ya sauka. A ƙa'ida, in ji Allah, duk annabin da ya kama fursunonin yaƙi, a ƙa'idar dokar da na ajiye shi ne duk ya kashe su. To kai kuma baka kashe su ba ya Rasulallah. Eh, to da haka ni ma yanzu ba ruwana da wancan ƙa'idar, fa kulu min maganintum halalan tayyiban. Yanzu yadda kai ɗin nan shine daidai wa daida. Ƙwarai. Da shugaba. To shine a ƙauli ya Allah yake da shi. A ƙauli magana wacce Allah zai masa ya yake masa. Mala, kai da ka jin wannan salon maganar zaka san a faɗin duniya kaf ba a yi wa wani maluki wannan maganar ba. Zan sunansa kurum sai ya dinga son ya faɗi sunansa. Ya ce alam na sharaha laka, laka ɗin nan ka ɗin nan annabi ne fa. Kuma sai kuma cewa wai sadaraka, wannan dai sunan dai kuma da shi. Wa wada'ana anka, kaga dai sunansa ne dai. Wizaraka har yanzu dai sunansa ne dai. Ke warafa ana laka zikiraka.
Wada'ana anka wizraka, ya ce allazi anqadha zaharaka wa rafa'ana laka zikraka. Ko ya koma yana inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka. To yanzu wannan ai kaga abu ne mai ban mamaki. Dan adam ba zai hankalci wannan ba. Wannan shi za ka shi yana cewa ya laka min mar'an hunaka wa musma'in hawahu habibullahi wa rusulu ma utu. Ina wani annabi aka taba bashi ɗaya bisa miliyan ɗin wannan? Babu. To shine kaulan kenan. Wa fi'ilan a wajen aiki ma haka ne. Gun aiki a aikace ya kuma nuna yadda yake masa. Kada ranar Badar ta ji labari. Mala'ika 1000 ya aiko masa malam. Mala'ika 1000 ya ce ga sunan na lissafa kafiran na ga duk su 1000 ne. Ba su cika ma 1000 ɗin ba, amma ni ciki adadin zan yi a zo a samu wasu su ɗan tsaya ma a gefe. Amma kowane kafiri mala'ika ɗaya zan aiko mara. Kowane kafiri ɗaya. To ai kafiri ɗaya mala'ika ɗaya ma zai iya ɗauke duniya gaba ɗaya. Yace ko za su iya ɗauke duniyar saboda yau ga shugaba a filin Badar mala'ika 1000 zan aiko. Ƙwarai. Aka aiko 1000 suka sauka. Allah yana cewa to kuma da suka zo ma duk ina gaya maka ya Rasulullahi ba su za su iya taimaka ma ba. Na aiko su ne don ka ji daɗi a ranka kurum. Ke amma taimakon ka ai ni zan zo in taimaka maka. To kaulan wa fi'ilan kenan. To duk kuma alƙali iyal zai ta kawo wa ita kawo ta kawo. To
توجه الكلام فيه في أربعة أبواب.
Sannan a cikin wannan a cikin babi huɗu zan yi magana a nan. Babi huɗu zan ɗauka a cikin ƙismin nan na farko wanda Alil a ala yake girmama annabi. To akwai babi ƙwaya huɗu.
الباب الأول.
Babi na farko shi kuma zai magana
تعالى عليه وإظهار عظيم قدره لديه.
A cikin kirarin Allah, ya Allah yake masa kirari. Isa ko kai masa yabo ko ka kai Allah ya yabe shi. Ko in an ce sunansa a dinga rigima da kai ka ce sayyidina ka ce ba za ka ce ba, ka ce sunansa zara za ka faɗa, to in ka ce sayyidina ɗin baka ƙara shi ba, in ka ce ma sunansa ka faɗa baka rage shi ba, saboda shi annabi Allah ne ba shi komai. Ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu. Na ishe ka.
وفيه 10 فصول.
To a cikin wannan babi akwai fasali fasali guda 10. Fasali fasali guda 10 a cikin wannan babi.
الباب الثاني.
Shi kuma babi na biyu.
في تكميله تعالى له المحاسن خلقا وخلقا.
Bayan waɗancan kirari da wancan yabo da waɗancan martabobi da ibashi, to da zai fito da shi duniya kuma ta yaya fito da shi, ya cika masa kyan ɗabi'a da kyan hali, shine takamilin lahi ta'ala lahul mahasina, cikin yadda Allah ya cika wa shugaba kyawawa halkan ta wajen halittarsa. Wa za ka ji an ce kana azharar launi sai shi kadai, shi ne za ka je na faɗar siffofinsa gaba-gaba gaba-gaba. Kannara ta ƙalluba wajehika, wajihu ɗin nan fuskan manzan Allah ce, fada Allah ta faɗe ta. La tamuddanna ainaika, kaga idan annabi kenan. Yace kuma ma zagal basaru wa ma daga, wannan idan na shugaba ne fa. Yace wa ma yantiqu anil hawa, harshen manzan Allah fa kenan. Yace alam nashrah laka sadraka, ƙirjin annabi kenan. Allazi anqaba zaharaka, bayan gadon bayan sa fa kenan.
Komai nasa sai da Allah ya dinga faɗa wannan zati mai tsada. To da ya fito duniya, malam, an ga abin mamaki, an ga kyau malam. Wanda suka ga annabi sun ga abin ajaibu malam. Shehu yana fa sha'anuhu sha'anun aji, sha'aninsa akwai ban mamaki, siffarsa akwai ban mamaki. Su Abu Jahil suka ce da Hassanu, ka zo kai wa wani za mu baka kuɗi kai masa zambo, kai masa munanan kalamai. To shi ne suka ce, to ai ni Abdullahi bin Rawaha ne. To waye? Suka ce za a nuna ma sai gobe. Aka ba shi dukiya mai yawa, sai suka nuna masa shugaba. Wai shi zai wa kalamai marasa daɗi a waƙe. Yana suna ba shi kuɗin, ya tafi zai shirya wai me zai ce da wannan ne a cikin irin baƙaƙen kalamai da mawaƙa suka saba da shi. To yana tunani, yana tunani, da ya ga dole sai ya komo kuma ya faɗi gaskiya. Sai ya dawo ya faɗi gaskiya. Yana cewa wa ajmalu minka lam tara qaddu aini, wa ahsanu minka lam talidun nisa'u, khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Maimakon zamban ne wa'annan baitoci suka fito. Ce ni a mafarki ma ban san Allah ya halicci irin ka ba. Sai ce kai na duba ne duk inda zan nemo wani aibi in faɗa maka, na ga in na faɗa na yi ƙarya. Nace kai ne aka halicce ka mubarra'an min kulli aibi, ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Kai ka ce kai ne da kanka ka dinga gaya wa Allah ga yadda zaka yi, ga yadda zaka yi. Suka ce ba mu kuɗin mu, ya ce ga kuɗin ku nan. To. To.
وقرانه جميع الفضائل الدينية والدنيوية فيه نسقا.
Da kuma yadda Ubangiji ya haɗa wa shugaba sallallahu alaihi wasallama fifikai na addini da kuma fifikai na duniya. Biyun ya haɗa mana. Shi ne Sidratul Muntaha a ilimin shari'a, ƙirjinsa ya haɗiye shari'a gaba ɗaya. To sannan kuma shi ne Sidratul Muntaha a wajen gane rayuwar duniya. Zaka ga mu babban malami a duniyance bai san komai ba. Shi dai ka zo ka ja baki ya fassara maka. Sai ka samu manyan jagorori na duniya na addini ba su san abin da ya shafi rayuwar duniya ba. A'a, shi shugaba da rayuwar duniya da rayuwar lahira duk shine shugabansu. Duk ganewa ta ilimin rayuwar duniya da daƙa'iku na ilimin rayuwar duniya manzon Allah ne ya zo da su sallallahu alaihi wasallam.
وفيه 27 فصلا.
A cikin wannan fasali a babi na zo da fasali fasali guda 27.
الباب الثالث.
Babi na uku shi kuma.
فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها.
A cikin abin da izo na daga ingantattun labarai da kuma mashahuran hadisai.
بعظيم قدره عند ربه.
Da bayanin girman alƙadarin annabi a gurin Allah.
ومنزلته.
Da kuma matsayinsa.
وما خصه الله به في الدارين من كرامته.
Da abin da Ubangiji ya keɓanci manzan Allah da shi a duniya da lahira na daga karamomi.
في 12 فصلا.
Akwai fasalai-fasalai guda 12 a nan gurin.
الباب الرابع.
Babi na huɗu kuma.
فيما أظهره الله تعالى على يديه من الآيات والمعجزات.
A cikin abin da Ubangiji ya bayyana shi a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga ayoyi, su ne alamomi kenan da suke nuna wannan ba na wasa ba ne. Wal mu'jizatu, da kuma mu'jizozi, za a ji mu'jizatu iri-iri mala. Kuma a duk mu'jizozin ba za a taɓa jin ran da ya ce a je gobe a dawo a yi tunanin ya za a yi, me za a haɗa. A kana zuwa yana yi maka mu'jiza ka tafi. Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
وشرفه به من الخصائص والكرامات.
Da abin da Ubangiji ya sharrafa manzon Allah da shi na daga keɓance-keɓance da kuma karamomi.
وفيه 30 فصلا.
Yace fasali 30 za a yi a nan gurin. Fasali fasali, ya an yi fasali 30 a cikin ya wajen yawaita abinci, wajen kankan wato ɓuɓɓugowar ruwa akan hannunsa. Fasali na gaba shine inda ba a hannun nasa ba, ta wani gurin kawai suna tafa da baffansa Abu Ɗalib, ce ruwa ba ruwa, muna buƙatar ruwa. Sai ya sako daga kan doki, sai ya sa ƙafarsa da ke ƙasan, sai ruwa ya dinga bulbulowa, ruwa ya dinga bulbulowa. Duk kuma waɗannan mu'jizozin su a gurinsa ba su ne suke nuna shi ba. A wannan wani abu ne kurin yake yi ya wuce kurin. Da raba su ma idan rabar da su ma waɗannan mu'jizozin ma gaba ɗaya a cikin al'ummarsa duk sai ka samu irin wannan, sai ka samu. To.
القسم الثاني.
Yanzu wanda duk ya rayu zamanin da Sidi Muhammad ya rayu, ba kaga kusancin lamarin shugaba ba. Muna zaune a nan, shehi ya ce ku zo in aike ku wajen Sidi Muhammad da yamma. Ya ce na aika a kawo min da la'ilu. Muka je da yamma da halifa, an muka aka gaggaisa. Saboda haka Sidi Muhammad ya ce to ya malamin yake? Muka ce yana nan kalau. Ce waliyun lahi. To shi kenan sai ya ce da wani a gidan, ya ce ka je ka ɗauko takardun nan, zan rubuta masa da la'ilu yanzu. Sai wani ya shiga, ko muku taru sunansa, inda na manta sunansa. Sai ya shiga ya ɗauko takardu farare fat mala. Sidi ya ce a duba mun agogo a ga ko a minti nawa zan rubuta da la'ilin. Aka duba agogo, sai ya ce ina ɗaya daga cikin 'ya'yansa? To halifa da shi muka tafi. Ce ga halifa. Halifa da yawunsa aka yi wannan da la'ilin. Ya ce dangwalo sa a bakinka. Ya saka a bakinsa, da ya fito da shi ya dinga karkaɗewa, ya dinga wai kamar tawada ta yi yawa. Ya dinga karkaɗewa, ya dinga karkaɗewa. To shikenan sai kuma aka ɗora takardu akan allo, sai ya ɗora a kansa. Malam sai ya fara rubutu. Ana masa kirari, ana cewa jikan annabi, ahlul bait rasulullahi. Shi ko kansa kawai wani juyawa kurun yake yi malam. Ai yana fara rubutun nan ya zana dai abu ko ɗaya ko biyu, sai ya sauko da takardu kamar guda 30, sai ya ci gaba da rubutu. Yana rubutu sai ya kuma sauko da wasu, da ya kuma rubuta ya sauko da su, yake to a haɗa su. Malam sai ga dala'ilu ya tashi, gyaran wasalin fataha babu a ciki. Billahi lazi a gaban mu aka yi wannan. Yace a samo leda a sa musu. Yace yanzu sai aka ga ba a cika minti 1 ba ya gama. Wallahi tallahi ba a cika minti 1 ba. A sakan ko 40 da wani abu ya gama wannan rubutu. To jikan manzan Allah ne malam. Allahu akbar. Alhamdulillah ga Sharu Salim nan jikansa ne yanzu. Shine babban jikansa ma. Gashi Allah ya kawo mana shi yanzu. To duk waɗannan karamomi da mu'ujizozi da kake ji, wayannan jikokin nasu wallahi ka bi su duk sai kaga wannan abun a gurin su. Kwarai. Eh, ai sai yake ta inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Allah ba mu albarkacin su. Ara mana ƙaunar su. To wannan mu'ujizozi na kakansu ba rufe shafin su akai ba. A suna nan. Wallahi suna nan. Allahu akbar. To mu je.
القسم الثاني.
Kisimi na biyu.
فيما يجب على الأنام من حقوقه عليه الصلاة والسلام.
A cikin abin da ya wajaba ga talikai, to kaga shine kisimi na biyu. Yanzu an faɗi kisimi na farko da babobi guda huɗu a cikinsa. To daga an gama babobi guda hudun nan, to sai kuma a shigo kisimi na biyu. Shi kuma za a ji babobi guda nawa ne a cikinsa. Kisimi na biyu zai magana ne akan abin da ya wajaba ga talikai na daga haƙoƙin shugaba alaihi salatu wassalam. Ya ya kamata su kiyaye masa haƙƙinsa.
Ya ya kamata su kiyaye masa haƙƙinsa? Farko wajibi ne a rayu cikin lafiya kada a jefa magana ga janibin annabi. Maganan nan komai ƙanƙantarta ba za a jefa ba, Allah ba zai yadda ba. In an jefa masa an saba wa Allah, kuma wallahi sai Allah ya ɗau mataki. Ƙwarai.
ويترتب القول فيه في أربعة أبواب.
Shi kuma wannan za a jeranta magana a cikin babobi guda huɗu shi kuma.
الباب الأول.
Babi na farko.
في فرض الإيمان به.
A cikin bayanin cewa imani da manzon Allah dole ne. Na farko ke.
ووجوب طاعته.
Sannan bin annabi dole ne.
واتباع سنته.
Sannan bin sunnarsa dole ne.
وفيه خمسة فصول.
A ciki mun yi fasali biyar.
الباب الثاني.
Sai babi na biyu.
في لزوم محبته.
A cikin lazumcin san annabi. Nan akwai dalilin da yasa ya ce fi luzumi, bai ce fi wujubi mahabbatihi ba. An kaji an ce wajabcin abu, to ko ranka yana so ko baya so sai kayi abin. Ko kana so kai sallah ko baka so, wallahi sai kayi ta. Wajiba ce. Shi kuwa san annabi luzumi ne. A'a, dama shi ya lazumci dan adam. Dan adam ɗin nan ko kafiri ne ko ba kafiri ba ne, ko musulmi ne ko kafiri, yayi ittisali da zatin annabi sai ya je na san sa. Bisa kaji Abu Jahil yana cewa, ce ya Muhammad, ce wallahi inna la nukazzibuka, na rantse ma da Allah ba ma ƙaryata ka. Ce walakin nukazzibu bima ji'ta bi. Miswar dan Makhramatu da ya tambaye shi, ce wai ka bani labari, shugaba mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Yace wallahi inna Muhammadan la sadiqun. In ji Abu Jahil. Yace na rantse maka da Allah, Sidi Muhammadu mai gaskiya ne. Ya kuma biya wa mai ce wa ma kazaba Muhammadun qad. Yace billahi allazi shugaba Muhammadu bai taba ƙarya ba. Kullun gaskiya yake faɗa. Malam sai ga wahayi wajen malaika Jibril ya sauka. Allah yana cewa fa innahum la yukazzibunaka. Allah ya ce ka gani ko ya Rasulullah, waye isa ya ƙaryata ka? Na yi ka a wannan layin kuma wai a ganka a ce ba a so ka ba. Ce wallahi ba zai yiwu ba. Abun yadda yake kurin sai in na ga dama ne zan yadda mutum ya so. In ban ga dama ba wallahi mutum bai isa ba. Allahu akbar. Yace wane mutum ya ganka kuma ya ce wai ƙaryata ka? Yace fa innahum la yukazzibunaka. Ba su iya ba. To luzumul mahabbati wannan sai shugaba. Da suka zo su abin nan Huyayyu dan Ahadab. Tun safa suka zauna suna kwatanta lamarin shugaba sanda ya shiga Madina. Da ɗan uwansa suka je suka ce to mu je mu gani ɗin shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Suka je ku suka zauna suna kallon shugaba. Yaya ike magana? Ce eh kaga yadda yake magana. Suna can gefe fa can nesa. In shugaba yana bayani yana bayani sai ɗan uwan shi Huyayyu ya ce da shi to ya maganarsa take, kaga dai gashi yana magana. Sai su ɗauko ayar a Attaura su jawo ta yadda Allah manzo Allah yake magana, Allah ya siffanta shi. Sai ɗan uwan nasa ya ce to ki ne ko? Yace wallahi shi ne. Ce a Attaura ga yadda aka ce ina magana kuma kaga yadda yake magana ko? A Attaura an faɗi kyan siffarsa sai su jawo ayar. Yace to kalli fuskarsa ka gani. Ka taɓa ganin mai kyansa? Wanda a cikin waɗanda suka ba da sallahu a gaya masa saboda rai ya yi halinsa sun tafi. To kaga Ibn Nufail ai ya gaya wa wani daga cikin sahabbai ya ce za ka riske shi zai zo. In ya zo ka gaya masa ka ce ni na yarda da shi, amma rai ne ya min halinsa ya ɗauke ni. Ka ce na miƙa hannuna ne masa cappa, na yarda. Ya ce amma zan gaya maka, zo mu je in gaya maka a ɓoye. Ya ce idan ya bayyana farkon alamar da za ka gane shi, kana ganinsa za ka ga tun da Allah ika baka taɓa ganin mai kyau kamar sa ba.
Yace farkon alamar da zaka gani kenan. Yace in ka sami iko ka tambaye shi, zai nuna maka wani hatimin annabta a bayansa. Idan kuma ka ji firgici ba za ka iya tambayarsa ba, to ka bar shi, za ka gani wata rana. To haka. To saboda haka luzumul mahabbati shi duk galibin waɗannan da suka zauna da shi tsantsan mahabba ce ta same su. Dan adam duk hanyar da zai biya so dan adam sai da Allah ije ya sa manzon Allah a gurin nan. Kyau ne zai saka so dan adam? A to annabi za ka so. Kyauta ce za ta saka so dan adam? To baka da abun bi sai annabi. Sadaukantaka ce za ta saka bi dan adam? Mazaje suna burge ka? To wannan namiji ka taba jin rana ɗaya shi kadai ya bi sadauki 12,000 shi kadai, kuma suna gudu suna halaka suna faɗuwa suna karerewa. Ba ka samu da wannan sai annabi. Duk abin da za ka so ɗan adam da shi Allah ya bawa annabi, wanda in ka kalli nasa sai ka manta da na kowa. To shine luzumul mahabbati ke. A zamaninsa yana zaune kurun, malam ya ga mace ta zo ta tsaya kurun ta gaishe shi. Me ya faru? Ita dai ga ta kawai duk yadda kake buƙata ma kai, ko za ka aure ni ko ba za ka aure ni ba, in ba za ka aure ni samu wani ka ba wani. Saboda yadda ake son samala. To dabbobi ma sansa suke yi. Kwarai. Tsuntsaye sansa suke yi. In yana zaune dabbobi zuwa suke yi. Su zo, ina za mu karanta hadisi nan. Yace a gabana na ji raƙumi yana ajiyar zuciya yana kuka. Ya kawo ƙara gurin shugaba. Ka ƙarƙa ne yushkilil jamali. Ya sharewa raƙuma hawaye ma. Ya sharewa barewa hawaye. Duk ƙaunarsa suke yi. Ai malam tun da ya sa mai suna Muhammadu ba za a samu mai kinsa ba. Sai dai hasada da gaba. To kuma wannan kuma Allah ya kulle ruhinsu ne. Yasa Allah ya ce a anzartahum am lam tunzirhum, wallahi ba za su yi imani ba. Ƙwarai. To mu karasa.
ومناصحته
Da kuma yi masa nasiha shine ka bi duk abin da Allah ya shirya a kansa, ka bi wannan. Eh, ka bi wannan.
وفيه ستة فصول.
A cikinsa akwai fasalai guda shida.
الباب الثالث.
Babi na uku.
في تعظيم أمره.
A cikin girmama lamarin manzan Allah.
ولزوم توقيره وبره.
Da lazumcin jin nauyinsa da kuma biyayya a gare shi.
وفيه سبعة فصول.
A cikinsa akwai fasali guda bakwai.
الباب الرابع.
Babi na huɗu.
في حكم الصلاة عليه والتسليم.
Me hukuncin salati ga manzan Allah, me hukuncin sallama a gare shi.
وفرض ذلك وفضيلته.
Da bayanin cewa yin salatin annabi farilla ne, da kuma bayanin darajojin yin mutum yana wa annabi salati.
وفيه 10 فصول.
A nan kuma mun zuba fasali fasali guda 10. Allah ya saka wa alƙali iyal da alheri. To lokaci ya cika, sai kuma sai a tsaya a wannan gurin kuma. Allah ya ƙara mana son shugaba, ƙara mana ƙaunar shugaba. Allah ya saka alkhairi duka wanda suke kawo mana ziyara ta soyayya, Allah ya saka musu da alkhairi. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Idan an zo yin addu'a a sa'aba da hadiya ga shehu ga Sidi Muhammad, kamar yadda jikansa ya kawo mana ziyara yau, in an zo a karanta hadiya da muke bayarwa, shi ma a karanta hadiya zuwa ga ruhinsa don ban girma a gare shi. Saboda haka kuma dai ana nan muna bayani lallai lallai cewa kamar yadda muke yi wa 'yan uwa bayani cewa muna haɗuwa nan ta'aziman li rasulillahi, don girmama annabi. Kaga yanzu abin da muka rufe da shi shine fi ta'azimi amrihi, cikin girmama lamarin annabi. Yawwa, cikin girmama lamarin. Taron maulidi za a yi, a girmama shi. Taron salati za a yi, a girmama shi. Taron zamanmu ne na ashafa nan, mu girmama annabi. Babban manufar da take zaunar da mu a nan ke. Saboda haka har yanzu dai gashi mun kewayo sabon kewayenmu na farko yanzu na sauka ta 11. To kuma ina jaddada mana dai Mu ƙara lazumtar ladabi sosai dan Allah, mu ƙara lazumtar ladabi. Munajati ake da rawukanmu gaba ɗaya. To mu sami isti'idadi sosai yadda asiran Allah za su dinga sauka. Mu zauna nan, ba wani wanda ya zaunar da mu a nan sai shugaba. To wannan farkon karatu na biyu kenan yanzu da muka yi a wannan sauka da muka kewayo. To idan mun taho nan, mu lazumci adab sosai, mu lazumci adab sosai, mu yi masa salati, kuma mu kawaici sosai, mu ƙara ladabi a gabansa. Shehu yana cewa amshi bi ta'dibin lida, kullum ladabi muke tafiya da shi a gabanmu. Abinda muke kira kenan lailan wani hara, duk inda muka je abinda muke kira kenan gurin yan maulidi, a yi wa annabi ladabi. To mu ma mun zauna muhallin a shafa, to a yi ladabi. Goran numfashi ma ba a so, ka nutsu, tara hankali, za mu samu abin da muke nema, za mu cimma burinmu na ina guraren da ake zikiru. Mala'ikun nan suka zo sai su dinga ca da ‘yan uwansu, ku taho, ga wajen neman ya samu. Amma idan suka zo suka ji ba a yi ladabi ga shugaba ba, ba za su zo ba. Saboda haka mu dinga adabi sosai ‘yan uwa. Ko ka ji wani abu da ya girgiza ka, kai masa salati, kai wa shugaba salati, kai masa salati, ka ƙara halarto shi a zuciyarka. Ya kake tsammanin ka in kana gabansa? To yana nan ɗin ai, almar'u ma'a man ahabba. San annabin muke yi, kuma shi ya zaunar da mu a nan. To mu ci gaba da ladabi, mu dinga ladabi, mu dinga ladabi gwargwadon iko. An san hali yakan kama ɗan adam mala. To amma ka halarto waye a gaban naka. Ka halarto a gaban wa kake. Allah ya ƙarawa annabi wasila da farila. Mun gode, mun gode ga duka ƴan uwanmu da muke haɗuwa da ku a cikin wannan sha'ani na manzon Allah. Allah ya sa, Allah ya tara mu a gaban manzon Allah. To mu karanta Fatiha mu ba da ita hadiya ga shugaba.